To a yau za mu kalli batun da ya shafi cece-kucen da ake yi dangane da auren shahararren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma jaruma Aisha Humaira. Bayan ɗaura wannan aure ana ta cece-kuce a shafukan sada zumunta, wasu na Alasan barka, wasu kuma na kushe da wasu maganganu dai ba yabo ba fallasa, wasu ma a iya cewa kai tsaye fallasa ce. Za mu kalli wannan batu tare da ƙwararren mai shari'a kan al'amuran yau da kullum wanda muka saba tattaunawa da shi a al'amura daban-daban da suka shafi harkokin yau da gobe. Da wannan muke maka barka da zuwa.
To wannan haka yake masu bibiyar wannan dandali, assalamu alaikum. Kuma dangane da wannan batu na auren Dauda Kahutu Rarara, fitaccen mawaƙi, da ita kuma Aisha Humaira, jaruma a masana'antar Kannywood, na iya cewa ni zan raba batun kusan ɓangarori guda uku. Na farko, duk wanda yake bibiyar harkokin masana'antar Kannywood ya san cewar shi Rarara mawaƙi ne, ita kuma Aisha Humaira ita ma guda ce daga cikin jarumai a wannan masana'anta. To ka iya cewa alaƙar mawaƙa da kuma jarumai da suke fitowa ya haɗa su da Rarara, kuma harkokinsa na waƙe-waƙe musamman na siyasa wanda ya sa ta kanta, ko da yake kafin ya yi Aisha Humaira ya yi 'yan mata da yawa wanda ya kasance a matsayin PA, saboda shi kusan kamfani ya yi, shine shugaban kamfanin kuma shi yake ɗaukan jidalin duk al'amarin da zai faru. Kusan da haka a iya cewa ya yi suna, har kuma ita Aisha Humaira guda ce wacce za a iya cewa sun ɗauki tsawon shekaru suna tare, duk da irin cece-kuce da ƙalubale na cikin gida da waje da an sha zargin su da shi. To kan batu na aure kuma a iya cewa alhamdulillahi abin bai zo da mamaki ba, kuma za a iya cewa ya zo da mamaki, saboda a zamantakewa musamman mu a nan arewacin Najeriya ba kasafai aka fiye samun mutum su daɗe a matsayin ma'aikaciya ba ko abokantaka kaga an samu aure, yayin da tsirari daga ciki irin wannan akan samu a yi. Abin ya zo da mamaki gaskiya, saboda yadda ake ganin 'yan fim ba kasafai suka fiye auren abokanan sana'arsu ba, musamman irin wannan ɗin. Kuma idan ka lura, ko kuma in ce dukkanin masu bibiyar wannan batu sun ga cewar ba a fito an sanar da ɗaurin auren ba irin lokuta da dama. A wasu majiyoyin ma ana cewa wai kamar yadda nake gani a shafukan sada zumunta, zuwa aka yi tambaya, su kuma iyayenta suka ce lallai lallai kawai sai dai a ɗaura aure. So amma dai bayanan ya fito kaga a ranar Alhamis da rana, daga sannan bayanan ɗaurin aure ya fara fitowa, aka fara tuntuɓa gidajen jaridu suka tuntuɓa, aka ce eh da gaske ne. Kuma ranar Juma'a aka tsaya a gani me zai faru, kawai aka ga kuma an tattara an je an ɗaura wannan aure. To kusan inda wani abu na mamaki bai wuce ɗan takaitaccen lokaci da aka sa ba. To amma idan muka ɗan koma baya, ka san a baya an sha zargin cewar Rarara zai auri Aisha Humaira, su kuma su fito su karyata. Dan ba zan manta ba, mu ma ana an taɓa kiranta kai tsaye ta karyata lokacin da ta kirki wani fim mai suna A Cikin Biyu, wanda shi Rarara yayi wannan waƙar ta Aisha. Wannan abin ya ja mutane suka riƙa yin hotuna Rarara ɗin da shi da Aisha sun fito sun karyata abin. To amma kusan idan ka duba yiwuwar auren da tunda ya riga ya tabbata da kuma cece kucen da ya biyo baya, batu ne da zaka iya cewa a dunkule an fi samun waɗanda suka tofa albarkacin bakin su ta wajen yi musu addu'o'in fatan alheri, duk da cewar akwai cece kuce masu zafi, waɗansu su kuwa duk daga cikin ma abokanan sana'ar su ne. Kusan zaka ga an sassoki waɗansu maganganun kamar yadda ka faɗa, wasu maganganun ma ba za su faɗi ba. Gaba da yawanci irin maganganun da ake ta faɗa na cece kuce ɗin shine waɗansu suna ganin cewar to ai ba abin mamaki ba ne idan an lura da alaƙar ita Rarara da suka ɗau tsawon lokaci sun fahimci juna, haka ba abin mamaki ba ne a aure. Kuma ciki ma akwai wani babban mawaƙi a ita Kannywood ɗin wanda ba sai mun ambaci suna ba, da na ga ya fito yana batun cewar shi yana ma pretending irin cewar bai ɗauka ma cewar ai da can ma bai aure ta ba. To kaga wannan wani batu ne da ya kamata a ce akwai ban mamaki a irin su. Kuma yanda ƴan wato Kannywood sukan yi cincirindo a aure, wannan ɗin zaka ga kamar da ɗan koma baya kaɗan, duk da cewar ɗaiɗaikuwa sun fito sun taya su fatan alkhairi. To kusan abu ne wanda a dunkule ma iya cewa masu hangen abin za su iya cewa abu ne wanda na nasara a ciki. Ka zauna da mutum tsawon lokaci ka fahimce shi har ka zo ka aure shi, ma iya cewa abu ne kusan da 'yan tambayoyi ma da ake ganin cewar wane ne wai yayi wa wani halacci tsakaninsu. Ka iya cewa dukkaninsu sun yi wasu halacci, saboda da yawa mata suna ganin cewar kamar ita Aisha Humaira a matsayinta na wacce ta yi karatu ta wuce ajinsa. Su kuma suna ganin yadda ya yi suna ya yi kuɗi yake tare da In ma bai aure ta ba, ba wani abu ba ne. To amma dai a dunkule mu ma iya ganin cewar abu ne na riba da kuma fatan a yi addu'ar Allah ya ba su zuri'a ɗayi ba, tunda har sun fahimci zamantakewar dole sai da ta aure da sauran abubuwa. Mu a addinance ma iya cewa sai dai kawai Allah ya ba da zaman lafiya. Duk abin da za ka yi kuma sai ka kalla alherinsa kusan ake ganowa. Mu babban al'amari da nake ganin ma zai biyo baya shine zance da ake ta yaɗawa, duk da cewar ba a tabbatar da shi ba, shine wa Rarara zai sake ɗauka, tunda ita wannan an riga ta shiga gida da sauran, za a tsaya a gani yaya zai ci gaba da mu'amalarta. Ko yaya aka ga ta fito kan wani abu da duk da matarsa ce, kaga shi ma wannan akwai za a ci gaba da cece kuce. Haka zalika duk wacce ya fito ya ce ya ɗauka a matsayin wadda za ta kasance kusan aboki aikinsa zai ci gaba, shi ma akwai wannan ƙalubalen. Ina ganin a taƙaice dai wannan shi ne. Ba mu ma kuma daga wannan teburi sai dai mu masa fatan alheri, Ubangiji Allah ya tabbatar da zaman lafiya a wannan aure nasu.
To ƙwararren mai sharhi akan al'amuran yau da kullum kenan da muka tattauna wannan batu da shi da ya shafi cece kuce da ake yi dangane da auren shahararren mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma jaruma Aisha Humaira. Manufar hakan dai shine domin wayar da kan jama'a da kuma sanin abin da yake faruwa, wanda muke fatan wannan tasha ta Current Analysis tana gamsar da ku ta ɓangarori daban-daban, gama daga ɓangaren nishaɗi, zamantakewa, ilimi, lafiya, siyasa, tarihi da al'adu da makamantansu. Muna fatan idan wannan ne karan farko da aka haɗu da wannan tasha tamu mai suna Current Analysis a dandalin YouTube, za a yi mana subscribe kuma za a ci gaba da yi mana like da kuma share na irin abubuwan da muke wallafawa, wanda hakan zai riƙa ba ku damar samun bayananmu da zarar mun wallafa. Mun gode.